In kai mun maganar Rarara, ai Dauda duk duniya ni a gurina ba shi da mai gidan da ya wuce ni. Ni ne asalinsa, ni ne tushensa. Shi yasa ni bana maganar Dauda. Dauda har gobe a matsayin yaro da mai gida muke da shi. Idan Dauda ya zama shugaban ƙasar Najeriya, idan muka haɗu da shi na gaida da shi a matsayin shugaban ƙasa, zai gaida ni a matsayina na jagoransa. Kuma duk wanda ya san Dauda a tsarin siyasa a Najeriya, ta dalili na san shi. To amma ni ba ni da wani case da Dauda. Dauda yana bi na sau da kafa, yana mutunta ni, yana martaba ni. Zan mai waya zai ɗauka, zai kira ni, zan ba shawara, zai bani shawara. Saboda haka wannan issue ne na ciki. Duk da ake wannan magana, ai jam'iyyar su ɗaya. Kuma ai wanda ya san ciwon ƙugin ciki ya san na gwaiwa, ai ba zai shiga wannan rigimar ba. Mu abin da muke magana a su a wannan mutane, magana ce ta za su faɗi zaɓe, saboda haka dole sai an nemi wani an ɗora mai laifi. Dauda da suka fito suka wannan magana akan Barau, su a ganin su daidai suka yi. Barau, ɗan Barau sun fito sun yi magana akan su Dauda, a ganin su daidai suka. Saboda haka mu wannan rigima ce wacce take ta cikin gidan jam'iyyar APC, kuma so muke mata faka ruwa, saboda so muke
Ana ganin manyan Kano aka taba, kuma kai dan Kano ne, abin yana taɓa mutanen Kano.
To ai ni na fi damuwa da hare-haren da ake kawo jama'ar jihar Kano na arewacin jihar Kano. Barau ana kawo hari Tsanyawa, wani gari yan Kamai. Barau ana kawo hari wani gari a cikin Getso, a cikin Gwarzakai Local Government, wanda ake ce mai a ba kowa ba kaji sunansa, to ba Lakwaya, ana kawo hari wannan garuruwan. Shin Barau ya taɓa zuwa ya wani kataɓus a majalisa ko ya ɗauki mataki? Ni wannan sun fi damuna. Amma maganar ka ce da Barau kaza ko ya ce da kai kaza, ai duk wanda ya furta magana ta da damun mutum ko bata mutum daidai ba, akwai shari'a, sai je ya kalubalance su a kotu ko ya nemi haƙƙinsa. Mu ɗan kallo ne, amma muka zo za mu haɗa su ne gaba ɗaya mu jarar da su. Saboda haka mu wannan baya cikin tsarin mu, kuma baya cikin tafiyar mu. Muna abin da ya dame mu ne na ceton al'umma da nemo wa mutane mafita da kuma yanda za a yi Kano ta zauna lafiya.